ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 10 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kasat na 793 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi. Allah kuma ya shige mana gaba. Ga wasu tambayoyi kamar haka cewa menene matsayin will da 'yan boko suke yi? Shine ana samun lauyoyi ne su yi wata takarda wacce za su riƙe a hannunsu. Takardar na ƙunshe da jawabai kan komai da mutumin yake so a yi da shi na dukiyar shi bayan ya rasu. Menene matsayin wannan will ɗin a addinin Musulunci? Kuma akwai wani bambanci tsakaninsu da wasiya? To, kun ji da aka ce will, in akwai bambanci bai wuce abu guda ɗaya ba bambancin, ko guda biyu. Will a shari'ar Musulunci shine dai wasiya ɗin. To bambancin shine a Musulunci ba ka iya yin wasiya sama da 1/3, sulusi kenan. Duk abin da za ka yi iyakar 1/3 ne. Da haka ba za ka iya yin dukiyarka ka mene ba, ka ba da ita duka, ko ka ba da ita, ko ka ba da rabi. Wannan bambancin kenan. Kun ji ɗaya ko? Sannan bambancin kuma a Musulunci ba za ka yi wasiya a ba wani mai gado ba. La wasiyata liwarisin. A will kuma na yan boko za ka iya ba duk wanda kake so. Da haka wannan ba a yin wasiya ga mai gado. Na biyu kenan ko? Na uku kuma a Musulunci ba za ka yi wasiya ga wani wanda yake a zuwan kare karofi, kamar karnuka da ake yi a baro kare dukiya. Ina fatan fahimta. Ko kyanwa. Shari'a Musulunci ba ta ɗauki wannan ba, sai dai za ka iya wasiya ga wani abu zai zama ko ɗaiɗaikun mutane ko kuma wani abu na amfanin mutane. Misali, a ba abokinka kaza, a ba baffanka kaza, ai kaza, ai kaza, za ka iya yi. Ko kuma ka ce a kai 1/3 dukiyarka masallaci ko asibiti kaza ko kaza, wannan za ka yi. Amma a ba kare, fala. Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka akwai bambanci gaskiya, amma asalin matsalar ta wasiya ta halasta. Tambaya ta gaba ce, malam, yaya ake faɗin amin? Wa a cikin sallah ya ake cewa amin a cikin sallah? To abin da yake shine ana jan maddojin ne gaba ɗayansu. Shine siffa da yafi kamata a ja maddojin gaba ɗaya kuma a ja murya. An fahimta? Tunda an ce amin, to kaga zaka ja wannan shida kenan. Saboda wannan amin, amin, Dukan za a ja su kuma a ɗaga murya. Amma da wani zai ƙassara madda farko ya ja ta ƙarshen, ya halasta. Kamar ce amin, ya halasta. Wannan ka tana cikin littafin Abubakar ibn Arabi, yana na cikin Ahkamul Qur'an, a cikin ƙarshen suratul Fatiha za ga wannan bayanin insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malaci babu du'a'i al-imami ala man nakatha ahada. Babun da za mu tashi yau shine bayan mun gama karatu a makon da ya gabata, idza gadara al-mushrikuna bil muslimina hayyu fa anhum. Idan aka samu mushrikai sun yi ha'inci ga musulmai, ana yafe masu ko ba a yafe masu? Mun ji wannan karatun da ya gabata na yadda Yahuda suka sa manzon Allah sammu poison a cikin nama, kuma da a gano su dai manzon Allah ya fana shaƙin, amma da wanda ya ci rasu manzon Allah ya sa an kashe ita matar da ta sa wannan poison din. Ina fata an fahimci wannan abin. Kenan shi shugaban musulmi zai kalli maslaha. In maslaha a yafe masa din shine ya yafe, in kuma maslaha shine a tsaye masa da haɗi, shikenan a masa hukuncin da ya dace. To malam ce babu du'a'il imami ala man nakasa ahadan, babu dai mana bayanin addu'ar da shugaban musulmi zai yi, khalifan musulmi ko amir, kwamanda ko wane ne dai, alaman nakasa ahadan, ga mutumin da ya warware alƙawarin da aka yi. An zauna an yarjejeniya tsakaninmu da jama'a kaza, da ƙabila kaza, ko da mutanen ƙasa kaza, aka rubuta aka rattaba, sai suka zo suka warware wannan alƙawarin. Ina fatan fahimta. To ya halarsa ai me kenan? Ya halarsa shi shugaban musulmi ya masu mummunan addu'a kenan, ya masu kunuti. Ina fata kun fahimta. Ina za mu gano wannan shine hadisin da ke ciki. In ba ku manta, Banu Sulaim, wayannan mutanen da suka kashe ƙurra ɗin nan, in za ku tuna cewa an yi sulhu da su, akwai muhadana, akwai sulhu tsakaninsu da manzon Allah, akwai aminci. Shi yasa da suka zo suka nemi manzon Allah ya ba su wanda za su je su taya su da'awa ko kuma za su ba su kariya ta soja, manzon Allah ya sake ba su wannan abin. Amma sai da aka je tsakiya suka yaudara, suka karya, kuma suka kashe waɗannan makaranta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu mutum 70 ko guda ɗaya ne aka ce ya tsira, amma duka sai suka kashe su gaba ɗaya. Annabi ya zo ya masu mummunan addu'a. To wannan nuna cewa ya halasta idan suka roƙi alƙawari mu yi masu kunuti kenan. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Warware alƙawari ko ba sai sun rubuta sun ce mun warware ba, domin su waɗannan ƙabilu Ra'il da Kawan ai ba rubuta suka ce mun warware ba. Me suka yi? Sun ci amana. Don abin da sulhu ke hukunta da alƙawari shine jama'a ta su ce ƙasar ka lafiya, za su kasuwanci a naka lafiya, ba wani abin zai faru da su. Amma kuka ɗauke ku je kashe, to wannan an warware alƙawari kenan. Ina fatan fahimta. Shi ne muka faɗa makon gaba, zaman lafiya da yarjejeniyar da aka yi da constitution ɗin Najeriya. To wannan kafiran namu na Najeriya, ina fatan fahimta, ya nuna sun wuri alƙawarin suka kashe mana shugabanni. Sun kashe Sardauna, sun kashe Murtala, sun kashe wane ne, an yi waye, an yi waye da ƙasar nan bayan da ba su yi wannan abun ba. Wannan warware alƙawari ne. To amma nan da wasu babuka ba su guda biyar ba za mu zo mu ji topic akan ita matsalar ya ake kwance alƙawari in ana so a kwance shi. Allah samu dace. Malik haddathana Abul Yamani qala haddathana Thabit ibn Yazid qala haddathana Asim qala sa'altu Anas radiyallahu anhu an qunuti qala qabla ruku' فقلت إن فلانا يزعم أنك قلت بعد الركوع فقال كذب. ثم حدث عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قنت شهرا بعد الركوع يدعو على أحياء من بني سليم. قال بعث 40 أو 70 يشك فيه من القراء إلى أناس من المشركين فأراد لهم هؤلاء فقتلوهم وكان بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم أحد فما رأيته وجد على أحد ما وجد عليهم. Imam Bukhari ce haddathana Abu Yaman. Wannan hadisi malamin Abu Yaman ya ba Abu Nu'man ya ba mu hadisi. Qala haddathana Thabit ibn Yazid, Thabit dan Yazid ya ba mu hadisi.
Qala haddathana Asim, ya ce Asim ya ba mu hadisi, qala ya ce sa'altu Anas radiyallahu anhu, na tambayi Anas Allah ƙara masa yarda, anil qunuti, game da yin alqunuti. Qala sai ce qabla ruku', za a yi qunuti ne kafin a yi ruku'i in an gama qira'a, kamar da ruwayin suka zo a baya a can a Kitabul Witr ya faɗa ka, har na kuma cikin Kitabul Magazi za mu tada ruwa ya faɗa cewa bayan an gama ƙira'a sai a yi ƙunuti ɗin kafin a yi ruku'u. Fa qultu, sai nace inna fulanan yazumu annaka qulta ba'da ruku'. To ai wane yana riya cewa ka karantar da shi ana yin ruku, ana yin ƙunutu ne bayan an gama ruku'u. Fa qala, sai Anas ya ce kadhaba, yayi kuskure, domin a lugatul hijaziyin sukan ce kazaba suna nufin akhta'a, ba suna nufin ƙarya ba. Ina fatan fahimta. Haka a nan wajen abin zai ɗauka shine yayi kuskure. Summa haddasa anna anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sannan Anas ya ba da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annahu qanata shaharan ba'da ruku, annabi yayi kunuti ne na wata ɗaya bayan ruku'i. Ha to Anas, ina ne abu wancan sabi kuskure kenan? Allah sa ku bi da hadisin. Kaga an tambaye shi ana yin kunuti kafin ruku'u ne ko bayan ruku'u? Sai aka ce wane ya ce Allah gafarta mala Anas, ka ce mashi bayan an yi ruku'u ne. Sai ya ce yayi kuskure. Da Anas tashi kawo da sai ce kuma innama qanatan nabiyyu qanata shaharan, ko haddasa an annahu qanata shaharan ba'da ruku', annabi yayi kunuti tsayin wata ɗaya bayan ruku'u. To ya kaga kenan maganar wancan ta zama gaskiya kenan. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma me yasa Anas ya kaɗa Aisha kuskurantar da shi? Shine cewa a'a, cewa a wata rawa da Imam Ibn Majah ya fitar da ita, Ibn Hajar ya ƙarfafa hanyar cewa ai kuskuren da wancan shine da ya takaitar da kunutin bayan an yi ruku'u, shine kuskuren. Amma shi Anas ya karanta ɗaliban shi ne cewa annabi yayi ruku, yayi kunuti bayan sallar, a bayan ruku'i yasiran arwaya da ke can Kitabul Wutir kenan, tsawon ɗan lokaci kaɗan. Ina fatan fahimta. Amma mafi yawa yayi shi kafin ruku'i kenan. Don haka Imam Bukhari a can ce babul qunuti fil wutri, sai ce qabla ruku'i wa ba'da ruku'. Haka ne ko? Yace babu da ke bayan yin qunuti a cikin wutiri kafin ruku'u da bayan ruku'u. Kenan ya halasta ko na ɓangare a iya kenan a abin da Imam Bukhari ka a wannan abun. Haka ruwa Ibn Majah ta tabbatar daga shi Anas din cewa shi ma din ya ce abin da yake shine annabi yayi bayan ruku'u kuma yayi bayan kafin ruku'u. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. To Allah sa mu dace. Amma in ba ku manta ba, a karatun Muslim da muke yi mun tattake fili aka ita wannan matsalar. Wannan hadisi na magana cewa annabi yayi ruku yayi kunuti, ba Anas dan Malik kadai roto wannan matsalar ba. Kun fahimta? Ibn Umar ya roto wannan matsalar. Abu abin nan Abu Hurairah ya roto shi. Imran bin Hussein ya ruwaito. Bara bin Azib duk sun roto wannan hadisi, kuma duka sun taɗa akan mene? Annabi yayi ruku'u ne, yayi kunuti ne bayan ruku'i. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kun gane ko? Don haka sai suka haɗa akan cewa kunutin nan ana yin shi bayan ruku'i ne, musamman wanda kunuti ake magana shine wanda ya zama wata cuta ko wata masifa ta faɗa musulmi, ana addu'a Allah ya ɗauke ta, ko Allah kai agaji ga wasu musulmi da ake cuta. In shi ne ake ce kunuti na nazila. To shi ko ana yin shi yaushe ne? Bayan an yi ruku'u. Ina fatan fahimta. Amma wannan hadisi, wannan kunuti da an suke cewa kafin ruku'u, shi kuma fa to ya Allah manzon Allah ya taɓa yi, amma dai ya daina. Haka Nasiruddin Albani fa'ida a cikin Qiyamul Ramadan. Ina fatan fahimta. In ba ku manta ba, a karatun da muka gabatar a cikin Sahih Muslim mun ƙarra muku cewa shi wannan kunuti da Anas ke ishara gare shi cewa bayan kafin ayi ruku'u, sahabbai ba su haɗu akan shi ba, amma sahabbai sun haɗu akan kunuti a yaushe? Bayan ruku'i. Wanne kuma? Kunuti na nazila.
Amma kunuti na ratib wanda aka yi kullun kullun ɗin nan, sabai ba sa haɗa kan wannan ba. Hasali ruwayar da ta zo tana cewa Anas dan Malik ya ce annabi bai gushe ba yana yin kunuti bayan asuba har ya mutu. Mun cewa hadisi ne wanda ke da'ifi, hadisi ne munkari, hadisi ne wanda bai tabbata ba cikin bisa isnadinsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga ba zai iya zama hujja ba kenan. Amma muka ce an samu cewa wasu an hikaito daga wasu sahabbai suna cewa ana yin ruku'u bayan asuba. Wasu ruwayin ba su inganta zuwa ga waɗannan sahabban ba, wasu kuma suna cin karo, kamar sai Umar da ake danganta mashi. In ka ɗauki al-Musannaf Ibn Abi Shayba, wasu ruwayin sun ce eh Umar yayi, wasu kuma sun ce Umar yayi faɗa ya hana aka ya ce bid'a ne. Ina fatan fahimta. Haka na Abdullah dan Umar yake kaitowa cewa wannan kunuti da aka yi bayan asuba shi ma menene bid'a ne, haka Abdullah dan Umar yake faɗa. Abdullah dan Mas'ud kuma ya faɗa ƙarara hadisi da ya tabbata daga Sa'id bin Mansur cewa babu shakka, ko kuma Abdurrazzaq cikin su biyu dai, cewa kunuti bayan asuba shi ma bid'a ne. Haka na Abu Malik Ashja'i shi ma ya zauna da manzon Allah, ya salla bayan manzon Allah, ya bayan Abubakar, bayan Umar, ashabu sunan tsaro hadisin. Aka tambaye shi ya kunuti bayan sallar asuba, ya ce ai bunayya muhdath, wannan fararren abu ne, kirkirarren abu ne. Ina fatan fahimta. Da haka wannan kunuti da ake jibjidan bayan sallar asuba, to gaskiya ba in ka kalle shi ta fiskar dalilai da kallon su da kyau keke da keke, wannan sabanin shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shiriyar manzon Allah bata zo da kunuti bayan asuba ba. Ina fatan fahimta. In ma ka ji an faɗa, to wannan na nazila ɗin ne suke ishara, sai aka yi misinterpretation watakila a cikin lamari ɗin. Ana fata ƴan wasu fahimci karatun. To Allah samu dace. To shine sai aka ce ba'asa 40 aw 70, ya annabi ya aiki wajen mutum 70 ko 40. Kun ga arwaya da ta zo a cikin Kitabul Magazi nan ƙara ya bayyana cewa mutum 70 ne. Ina fatan fahimta. To amma kuma ruwa ma akwai ruwa da ta tabbatar da 40. Shine malamai suka ce ko dai farko 40 ne, annabi ya ƙara da 30 sai suka zama 70 ɗin. Min alqurra, cikin wasu makaranta, aka ce wasu makaranta ne cikin sabon manzon Allah su wuni hadda Qur'ani, su kwana sallah da darasin Qur'ani. In gari ya waye sai su tafi daji su yi itace. In suka yi itacen sai su siyar, su sai abinci, kuma sai su kawo bakin manzon Allah kuma abinci su ma. Kun gane wannan aiki nasu kuwa? Jarumai ne na gaske ba. Da rana su je su yi ice, su sassaro a daji, in suka siyar sai zo su cefane, sai zo su kawo bakin manzon Allah da ke masallaci, shine Ahlus suffa. In dare kuma su zauna suna darasin Qur'ani tsakanin su, suna tilawa, suna sallar Qur'ani, suna sallar da Qur'ani. Shine annabi da ya ga wannan kwaɗayi da aka kwaɗaita mai cewa ga wasu ana sa rai in an je an masu waje za su musulunta. Ina fatan fahimta. Wayannan kuma suna da alƙawari da manzon Allah, suna tsoron kada wasu kafirai su faɗa masu, sai dai annabi ya haɗa masu ƙarfi biyu, su ba su kariya kada wasu faɗa masu, sannan su isar da saƙon manzon Allah. Bayan sun tafi kuma aka yaudare su, aka wannan abu, aka kashe su gaba ɗaya. Shine ke cewa fa arada lahum haula fa qatalun, wayannan sai suka bujo suka kashe su gaba ɗaya. Jama'a, ya kuke ganin wannan abu? Ya manzo Allah zai ji wannan abun? Ka gama training ɗin mutane ne fa cif, kana sare kana da sojoji, sai a masa kwaf ɗaya. Ina ba ka kama ɗan mai da kai baya ne. Ina fatan fahimta. Ba ku ji wani basarake ba tun da ya gama training ɗan shi, ya gama bashi training, da ɗan ya mutu sai ya zautu. Ko ba ka ba ne ba? Wani ma da ɗan ya mutu, tun da ya fara lafiya sai da ya mutu ya bi ɗan shi ma. Ina fatan fahimta. Sarkin nan haka da sarkin can da duka sarakuna guda uku sun irin wannan abubuwan. Ina ba haka ga ciro man Gombe ba? Ya gama kintsa ɗan zai sarauta sai an shi kayan shi. Allah ya ansa. Sarki sai ya samu kan cikin rudani. Haka na Adamawa Lamido, haka wayannan, haka na Katsina, duk sun samu wani abu. Shine ka gama shirye mutane malam, kawai shi ne wuf sai abin nan. Kaga dole ka samu dan matsaloli a cikin rayuwa. To maza Allah ba matsala ya samu, sai aka ce wa ma ra'aitu rasulullahi wa kana bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallama ahadun, ya kasance tsakanin su Banu Sulaim din da manzon Allah akwai alƙawari. Fa ma ra'aituhu wajada ala ahadin, Ban taɓa ganin manzon Allah ya ji ciwo akan wani ba, shine wajada ai hazina, shine wajada. Ban taɓa ganin manzon Allah ya ji ciwo da damuwa akan wani ba, ma wajada alaihim, irin yadda ya samu damuwa da ciwo akan kashe waɗannan mutanen da aka yi. Ina fatan fahimci wannan abun. To Allah shi kyauta. To mahallin shari shine cewa annabi ya yi addu'a ga waɗanda suka mene? Suka saba masa alƙawari. Da haka ma ya halasta za mu yi alwannan musaba. Kamar da muka bata shine ba yadda za a yi fa jama'a, in dai ba zuciya alade gare ka ba, ai maka mummunan ta'addanci kuma ka ce ka koma ka wanda maka ta'addancin addu'a alheri. Ina jin ba zai yiwu ba sai mai zuciya alade, ko ba haka ba? Yawa dole aka mutum abun haushi zai ji haushi, sai dai musulmi yana da ma'aunin gudanar da abubuwa, shine ma'aunin shari'a. Me shari'a ta ce yi, me Allah yake so a yi in an sami kai hari, to haka zai yi. Ina fata mun fahimci wannan abun, Allah sa mu dace. Amin.
Ma waje da alai damiri yana komawa zuwa ga su wayanda suka yi aikin ne ko su wanda aka kashe?
Waɗanda aka kashe. An fahimta? Shine fa ma ra'aitu wajada ala ahadin ma wajada alaihim. Ban ga manzon Allah ya ji ciwo akan wani ba inda ya ji ciwo akan rasuwar waɗannan mutane ɗin. Duk da abin da Malam Aliyu yake zai iya ɗaukan wani abun, amma abin da masu shari sun faɗa shine ban ga manzon Allah ya ji ciwo akan wani ba irin wanda ya ciwo akan waɗannan mutane ɗin. Allah samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Malam ke cewa babu amanin nisa'i wa jiwarihinna. Babun zai bayani wato ba da aminci ga mata, mata su ɗauki alfarma su ba wani. Ina fatan fahimta. Wa jiwarihinna, da sa alfarma wani a cikin alfarmarsu. Mata da aman da jiwar duk kusan abu ɗaya ne. Shine ana yaƙi ko ana matsala sai mene a samu musulmi, wata mata musulma ta ce wane da wane ƙannan mijina ne, su ba ana abokan faɗa ne fa, ta ce na sa su cikin alfarmana. Kaga ta ba su aminci kenan, sun shiga cikin ƙarƙashin alfarmata, shine aman wajiwar. Ya halasta idan mace ta haka mu ce to shikenan mun zartar da wannan abin da mata ta yi, ko za a daina hankalinta a ce mace ce ba za a yadda ba. An fahimta? Malaci qala haddathana Abdullah bin Yusufa qala akhbarana Malikun an Abi Nadar maula Umar bin Ubaidillah anna Aba Murra maula Ummi Hani ibnati Abi Talib akhbarahu annahu sami'a Umm Hani ibnati Abi Talib taqulu ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره فسلمت عليه فقال من هذه؟ فقلت أنا أم هانئ بنت أبي طالب. فقال مرحبا بأم هانئ. فلما فرغ من غسله قام فصلى ثمان ركعة ملتحفا في ثوب واحد. فقلت يا رسول الله زعم ابن أمي علي أنه قاتل رجلا قد أجرته فلان بن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ. قالت أم هانئ وذلك ضحى. مالتي حدثنا أبلا بن يوسف، مال أبلا بن يوسف يا بام حديثي. قال أخبرنا مالك، يتي مالك يا بام حديثي عن أبي النضر، أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله، برن بان عمر بن عبيد الله، أن أبا مرة، للي أبو مرة مولى أم هانئ، wanda yake bararren bawanin Ummu Hani ibnati Abi Talib, ɗan gidan Abu Talib, ya ce ga Sayyidina Ali. Akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Ummu Hani ibnati Abi Talib, shi ya ji Ummu Hani yar gidan Abu Talibin taqulu, tana cewa zahabtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amal fatihi, naje wajen manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi shekarar da aka ci Maka da yaƙi. Fa wajadtuhu yaktasilu, sai na tada manzon Allah yana wanka, wa Fatimatu bunatuhu tasturuhu, Fatima yarsa kuma tana gadinsa, tana suturce shi.
An sa labule saboda kaka ɗauka irin gari ne irin namu da ake da bayi da tiles da komai. In ba ka ba gane abin ba. Da su ko bayi ma baya a gida, ba toilet a gida. Da mata da maza sai dai a je gona kawai. Kamar a nan sai a gaida ne da saura kawai, sai a ɗan je can a tsuguna a ɗan kakawai abin nan. Daga baya ne suka fara yin basai a gidansu, a gidajensu. Da haka in kana so ka fahimci surar yanayin zamanin sabai, to kakkan ga suran tashi da wannan zamanin. Kuma haka ake a rayuwa. Yanzu wannan anguwar shekara 20 da ta wuce, ina fatan fahimta, in ka suranta ta ba ita ce yanzu ba fa. Wannan titin da ya taso kake gani ya dame mu da ihu ɗin nan, in ƙarfe 5:30 ta ba ka iya wucewa ba. Ko ba haka ba ne ba? Kana wucewa za a ce kawo ka, kuma dole ka miƙa ka ce ka gode. Ina fata an fahimta. To amma ƙarfe 1 dare ma sai ka wuce lafiya lafiya wajen nan. Duk gashi na abin nan. To yanayi mutane sai ringa surunta abubuwa. In baka surunta abin da kyau ba kuma sai ka ba mu fassara wadda ke ba mai kyau ba. Cewa na Fadima ta an sa labule ne, manzon Allah labule mai duhu, an miƙa mai bokiti ya je yana wanka, inda za a bi a shiga na Fadima ta tsare wajen kada abin nan, tana gadin babanta yana wanka. Ina fata an fahimci wannan abun. Shine wa Fadima, kaga ai Fadima in a tsaye ne ba ta tsaye kare manzon Allah ya wanka ba. Dole fahawal kalam akwai yadi da aka sa aka killace. Shine Nana ita Ummu Hani ya kenan a wajen Nana Fadima kenan ko? Ta ce da shi ya ina baban ke ce ga yana wanka, ta je kawai shi ne ta kwada mai sallama. Ina fatan fahimta. So Allah sa mu dace. Kuma wannan ba kuskure ba ko ba ne, gwargwadon yadda aka tsinci kai a rayuwa haka ake yin shi. A da kafin ka samu mutum da riga da wando iri ɗaya, sai ɗan gidan wane da wane. Shi ne Bahaushe ke cewa asin da asin sai ɗan gata. Ka san asin da asin ko? A'a. Subhanallah. To shine set kaya iri ɗaya. Kaman ka malam na'am, gashi nan kaga asin ga malam, dukkan nan kusa kowa ma asin da asin ake ko? Amma galiban mutane me suke cas kurege. Ina fatan fahimta. Ai ka san cas kurege ko? Ina fa ka riga daban wando daban. Da da haka ake rayuwa. Da wahala ga mutum yana da riga kala biyar, set biyar. Amma talakan cikin mu yana da set 15. Ko ba ka ba ne ba? To kaga irin yadda aka tsinci da hafa in za a biki fa sai ka je ka akwai mutumin da yana da rigar da ake aran ta biki fa. Sai ka je wani da Allah ina da biki ranar Juma'a za a daura min aure, da Allah za ka ara min rigar fita biki, fita angwanci. Kuma ba wanda daɗewa aka yi wannan abun ba. Haka ne ko malam? Duka ba wanda daɗewa aka, duka wannan bai wuce shekara 40 ba in ma an yi. Kai bai ma kai ba. Ko? Sai ka je ka auro riga angwanci ka zo ka sa an fi san da ba taka bace, a dai ga ango ya dan fito fes haka. Ka je a dan yi taro haka shikenan an jima ka wanke ka sa mata bula ka goge a dan bubbuge ina ma guga take. Ba ta fahimta. Ka je ka kai abin. To ka ga wanda ke wannan age din ba zai iya fahimtar wancan yanayin ba in aka faɗa sai ga kaman wani abu ne daban. Ya za a ce wannan angwanci shi a riga, wannan wani irin mutum ne, sai kai ta faɗa. A'a ustazu, kana wannan zamani ne baka san wancan ba ne. Allah sa mu fahimta. Shi yasa malam gaba kaɗai da yake shi ma dai ban san dalili ban shekarun shi ya kai fahimci abubuwa da yawa. Yake suranta tsarin rayuwar manzon Allah da wasu na zamani da irin al'adun shi na Bahaushe. Sai yana ɗaukar al'adun Laraba yana fasara al'adun Larabawa da su. Kaga Bahaushe da wahala je wajen gwaggon shi ko innan shi ta taje mai kai tana kaza tana cire mai wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Al'adar Bahaushe bai haka. Yawwa. To amma adda Balarabe fa wannan ba komai ba ne. Al'adar Bahaushe da wahala ya je ɗakin wata mata gwaggon shi ko ina ko muharrama ya ce zai kwanta ya bacci. Su a can ba wani matsala ba ne. To amma malam gaba gada ya kasa gane wannan karatun. Mu a Hausa in ba da zamani ya zo ba ka isa ka gaisa da ƴarka ba balagaggiya. Haka ne ko ba haka ba? To shi Balarabe sai ya rungume ta ya kama goshin ta mata kiss kuma. Ko a kasuwa ne ta ce Allah ko hanan kai ƙauna tsakaninsu. Yanzu kai ka kwatanta ka je da ƴarka budurwa kasuwa ka kama kanta kai mata ka goshi kai mata, me kake tsammanin zai faru? Sai an zo ya ce kad qamatu salat ka shige gaba ce wallahi fito munafiki. Ina fata an fahimta.
Socialization ya sha bamban daga wuri zuwa wurare haka jama'a. Ina fatan fahimta. To in baka fahimci abin ba sai ka bashi mummunar fassara, ka ɗauke shi ka kai shi inda ba nan yake ba karatun. Da haka malam gaba gare kasa fahimta hadisin Anas cewa annabi ya shiga ɗakin Ummu wace ce ya kwanta yayi bacci har ya tashi kaza, wai ka gani ba an ce fa ya kwanta wannan kaza kaza, yaushe mutum zai haka? Yanzu kai ma kai za a kwanta, to ai kai bahaushe ne. Ina fatan fahimta. Da haka ba kwatanta kanka da balarabe ba a wannan al'adu da ɗabi'u din. Da shari'a ta hana ne shine sai ka ce eh to an saba shari'a, amma baka da inda shari'a ta hana haka din. Allah dai samu dace. To kuna gani shine sai ta tada na Fadima tasturuhu, tana sitirce manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Fa sallamtu alaihi, ina zuwa sai da kwada manzon Allah sallama. Fa qala, sai ce man hadhihi, wace ce wannan ke sallama? Fa qultu, sai na ce ana Ummu Hani bintu Abi Talib, ni ce Ummu Hani a gidan Abu Talib, wato kanwaka kenan. Fa qala, sai ce marhaban bi Ummu Hani, ma da labarka da zuwa yake Ummu Hani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga hunaka mas'ala kuma ana magana a bayi ko ba a magana kenan? Yanzu wannan zahiri ana yin magana a bayi kenan ko ba haka ba? Amma mu da a ce in ka shiga ko tari ka kai, ina fatan fahimta, shine yayin mai sallama, sai dai annan manzon Allah ba a gigato ya amsa mata sallama ba. Me ya saboda yana cikin bayi din, amma ya taima assalamu alayka ya rasulullah. Haka nan Abu Ayyub al-Ansari haka ta fara cikin kitabu Dahara, an ban manta a cikin Bukhari, cewa an zo an mai sallama suna tambaya ya halasta a wanke kai in ana aikin hajji, yasa ya danna dan labulan da yake wanka ƙirjin shi ya fito, ya ce a kwara mai kai, aka kwara ya gogace. To haka gashi ana aikin hajji ma na wanke, annabi ya ba mu cewa za a iya yin haka din. Ana kaga har fatawa fa a bayi fa yayi, ina fatan fahimta, har fatawa a cikin bayi. To yanzu kuma kana wanka tsakanin da Allah a bayi, sai sabulu ya kare ko ruwa ya ɗauke, shaya kake ashe ruwan ya na tankin ya kare baka sani ba, ya za ka yi? Ka kuma fusu-fusu da kumfa a jikinka. Sai ka ce madam, ta ce na kawo ruwa bokiti ɗaya. Kai kuwa aka haka a ke da ki kawo ki a gaba da sai ta ɗauko bokiti ɗaya ta tumiƙo ta miƙa maka. In ba ta nan ko ɗanka ko ƴarka ce wani kawo ruwa bokiti ɗaya haka nan ya kawo, ko kuma ana cigiyar mukulli ko na abu ka ce ku duba waje kaza. Mu ce ku duba mutane, ba ce muka wata sunna ba ce, balantana ka je gidanku a fara kici da kai. Ce aka yi abu ne da yake ya halasta, cewa da bai halasta ba shine muke so a kore ya zama matsala. A abu ne da ke halasta a magana ana bayi din. Ina fatan fahimta. Sannan wannan hadisin kun ga daidai ne yana mana yadda manzon Allah ke girmama mutane. Dama malamai na psychology ce girmama shine ka girmama mutane, respect shine exchanging abubuwa ne haka. Manzo Allah ce ta marhaban ya Ummu Hani, barkanki da zuwa yake Ummu Hani. Bai kira ta da suna irin kanwashi ba, a DJ ce to sannu samu waje ki zauna abin nan. Falamma faraga, lokacin da manzon Allah ya gama min gusi daga wankansa, kama fa salla 8 raka'a, sai ya tashi je sallah raka'a 8, multahifan fi thawbin wahidin, yayi lage da tufafi guda ɗaya, ƙatan bargo ne, sai kewaye jikin shi gaba ɗaya da bayansa, sai ya haɗa ya ɗaure a ɓangaren kafaɗar shi, shine iltihaf. Ina fatan fahimta. Ta yadda ko ya ruku ko matsi ba za ga tsarshen shi ba, ko ya riƙe ya rufe mafi yawan jikinsa, ƙasan shi dama already a rufe yake gaba ɗaya. Irin wannan gwada da ake sawa nan da dattawa da tsofi ga suna haka da dare, sai ga mutum ya sa wani gwada ƙato ya ɗaure ya sa a wuyan shi haka. Ina fatan fahimci wannan abun. To sai manzon Allah ya salla akan wannan. Imam Bukhari ya kafa wannan ma babi a cikin Bukhari a can baya. Fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, za'ama Ibnu ummi Aliyun, dan dan uwana wato kanina Aliyu ya ce annahu qatilu rajulan qad ajartu, shi atafau sai ya kashe wani mutum da ni na ba mutumin alfarma. An ce dan mijinta ne, sai ta bashi alfarma, ba musulmi ba ne. Shi kuma Ali tun da ya san shi a matsayin kafiri a fatuhu Makka kenan, ya biyo shi da takobi yana ɓoye a bayanta, shi kuma yana cewa sai ya kashe shi. Shi ne ta ɗauka ta kulle shi a ɗaki, ta je ta kai wajen ƙara wajen manzon Allah. Fulan bin Hubaira, ta ce shine Fulan ɗan Hubaira.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Ya ke Ummu Hani, duk wanda kika yi wa alfarma mu mun mashi alfarma. Da haka wannan ya tsira, takwabin Aliyu ba ta hau kan shi ba kenan. Ina fatan fahimta. Kai kuma sai da Ali sai ka haƙura aje a samu su kafaran kenan can da ba su da alfarma. Allah samu dace. To wannan ce Ummu Hani, qalat Ummu Hani, sai Ummu Hani ta ce wa zalika duhan, wannan abin ya faru da hantsi ne, ranar da aka ci fato maka, aka ci maka da yaƙi, shekara ta nawa ne ma? Eh, shekara ta 9, shekara ta 8, ko ba haka ba? Shekara ta 9, ai hajjin Abubakar ne ko? To Allah samu dace. Yanzu wannan hadisi yana mana halascin cewa za mu iya ba mene mace alfarma idan ɗauko mana alfarma, wannan babu laifi. Shine a nan ƙasa malam al-Imam Ibn Hajar a wajen sharhin wannan hadisin yake cewa qala Ibn Mundir, al-Imam Ibn Mundir yake cewa ajma ahlul ilmi ala jawazi amanil mar'a. Malaman musulunci kaf sun yi ijma akan cewa mace ya halasta ta ba da aminci ga wani mutum ko wata mata, illa shi an zakarahu Abdul Malik yani Ibn Majishun, sai da wata magana da Ibn Majishun ya faɗa mai suna Al-Malik, sai Malik ɗalibin Imam Malik, la ahfaz zalika an gairi malici. Ibn Munzir yake cewa bai san wani malami da irin wannan magana ba. Qala ce inna amral amani ila al-imami, cewa al'amarin amana yana hannun shugaban musulmi ne. Wa ta'awwala ma warada mimma yukhalifu zalika ala qadaya khasa. Duk dalilan suka zo suna cewa a'a, mace ta isa ta ba da alfarma a cikin musulunci, sai ce wannan qadaya ne a ayan la umuma laha. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Malam sai yake cewa qala Ibn Munzir wa fi qawl nabi yas'a bi dhimmatin, akwai shi nan ce za mu zo kan shi nan gaba ko shi na hadisi za mu tashi shi sai mu sharhi gaba ɗaya. Malam ce babu zimmatul muslimina wa jiwaruhum wahida yas'a biha adnahum. Babu zai mana bayani cewa zimmatul muslimina, alfarman musulmi da alƙawarin musulmi, wa jiwarihim wa jiwaruhum, da kuma ba da alfarma ɗin dai, da zimma da jiwar ɗin duk kuma menene alfarma? Zimma alƙawari, jiwar kuma ba da alfarma, shine neman ku alƙawari na a nemi musulmi a madadin ƴan uwana musulmi ya halarsa. A wani zo garin ka za ka yi kasuwancin ka, ka shiga alfarma, shine jiwar. Kun gane bambancin da ke ciki? Wani neman ku alƙawarin kaza, ko da ni na ɗauko muku alƙawari za mu yi kaza, ko kuma wani kafare ba sa shigowa su kasuwanci kaza kaza, amma ni ku shigo ƙarshen alfarmata. Sai malam ya ce wahida, abu ɗaya ne wannan alfarma da alƙawari ɗin, yas'a biha adnahum, na ƙasan musulmi koma bayan musulmi kenan, yana yawo da wannan alfarma kuma da wannan alƙawari ɗin. Duk inda ya je ɗauko mana wani alfarma ɗin, to in kaga an kauce wannan, to sai in wani abu na lazimi dole dole ya faɗa akan shi. Amma yana zuwa ce khalifa da na je Enugu, sarkin Enugu ya nemi in bashi alfarma, zai turo delegate birnin Kano su kasuwanci na wata ɗaya, kuma na amsa mashi za a yi haka ɗin. Shikenan sai ce na gode ranka dai, sai an jima. Ina fatan fahimta. Kawai sai delegate ɗin sarkin Enugu kawai su zo kasuwa, su zo shiga kasuwa su kasuwancin su fata lafiya, ba wanda ya sai taɓa su. Sarki zai shiga ka da shela cewa to sai Chinedu, ina fatan ba za su Ciku, sai Ezekiel duk za su zo za su yi kasuwanci, kawai taɓa su, ɗan uwanku musulmi ya ɗauko muku alfarma. Wannan value kimanta musulmi da shari'a ta nuna kenan a cikin addinin musulunci. Jama'a fahimci wannan abun ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammadun qala akhbarana Waki'un an al-A'mash an Ibrahim at-Taymi an abihi qala khadabana Ali fa qala ما عندنا كتاب نقرأه إلا كتاب الله وما في هذه الصحيفة فقال فيها الجراحات وأسنان الإبل والمدينة حرم ما بين عير إلى كذا ومن أحدث فيها حدثا أو آوى فيها محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل ومن تولى غير مواليه فعليه مثل ذلك وذمة المسلمين واحدة فمن أخفر مسلما فعليه مثل ذلك. Imam Bukhari ce haddathana Muhammad, ya ce Malam Muhammad ya ba mu hadisi, Qala akhbarana Waki', ya ce Waki' ya ba mu hadisi, an al-Amash, daga Imam Amash, an Ibrahim at-Taymi, daga Ibrahim at-Taymi, an abi, daga babansa, qala ya ce khatabana Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa da mana khutba, fa qala, sai ya ce ma indana kitabun naqra'uhu illa kitaballah. Ma indana, na din tana koma ga Ahlul Baiti, cewa mu Ahlul Baiti ba mu da wani abu da muke karantawa illa kitaballah, sai littafin Allah wannan da ke hannun musulmi. Ina fatan an fahimci wani abu. Haka nan a cikin ruwayar Abu Juhaifa mun karanta a baya cewa Abu Juhaifa ta bai manzo Allah, wai ku alkitaba ana cewa kuna da naku Qur'ani daban, kuna da naku kaza kaza, sai ce la, ba mu da wani Qur'ani, ba mu da littafi sai littafin Allah da ke hannun musulmi. In ji wa kenan? Ni sai na Ali Abi Talib alqara masadda. A ruwayar Abu Juhaifa sai ce illa fahaman yutihu Allah subhanahu wataala ar-rajul, sai dai fahimta dan Allah ga dama sai ba wani mutum yadda bai ba wani fahimta wannan fahimtar ba, amma littafin Allah shine kadai a hannunmu. To kaga wannan raddi ne rugurgu ga 'yan Shi'a da ke da'awa cewa suna da Mushaf Fatima, suna da nasu Qur'anin, cewa suke 'yan Shi'a wai suna da Qur'ani wanda yake wannan Qur'anin ya kai ninki 10 wannan da muke da shi ko ninki 100. Ba wani harafi ɗaya da wata aya ɗaya da ke cikin namu wanda ke cikin can, duk ya sha babban gaba ɗaya. A cikin shi akwai masu wannan da'awa ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun, cewa gaba ɗaya suna da nasu Qur'ani. To ina yake Qur'ani? Ku fito da shi mu karanta. A wai yana can wajen Mahadi Arabi ya ɓoye. To kaga kenan Allah ba zai kama mutanen duniya gaba ɗaya da laifi ba kenan, dan yanzu ba sako kenan. Da haka shi kuma Hadi ya je ya ɓoye littafin da ne fito ba a ɗan karanta a gani ya ɓoye, wai sai a ƙarshen duniya ne Mahadi zai fito da shi. Wasu kuma 'yan shi'an ba ɗaya suka zama, wasu na ganin ce a'a, wannan ƙur'an da muke da shi Mustafal Uthmani ɗin nan shine dai ƙur'anin Allah. To amma inda matsalar take shine sun da'awa cewa akwai ƙare-ƙaren surori, akwai surorin da an ciccire kuma. Shi da ba mage ba miyau. Ina fatan fahimta. An ƙi cin biri an ci dila. Dan shi ƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba ɓannar da ke iya tunkara ƙur'ani ta gaba gashi ko ta baya ko ta ina, ba wani harafi ko ɗaya da ya kuɓuce wa musulmi a cikin ƙur'ani. Amma a wannan aƙida ta 'yan Shi'a suna tabbatar da cewa an jirkita ƙur'ani ɗin gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Da aka suka ce akwai sura guda ɗaya ma da aka cire, wai sai na Usman ne ya cire ta, sunanta suratul wilaya. Ka san baka taɓa jin Qur'ani an ce suratul wilaya ba ko? Eh, tun daga Bakara har Nasi, Bakara a Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, wane ne haka zuba wata suratul wilaya. To amma wajen insha ko wani abu shi suratul wilaya. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu bin nabi wa bil waliyil ladhina ba'athnahuma yahdiyana kuma ila siratin mustaqim. Nabiyyun wa waliyyun ba'dhum bi ba'd al azizul Hakim. Zuwa surar ayoyi guda bakwai ne ko takwas, ita kuma suratul wilaya din kaji ayoyi guda biyu a cikin ta. Ka taba jin wannan ayar da na karanta Qur'ani? Ina fata an fahimci wannan abu. Sannan a cikin alam nashara suka ce akwai ƙari an cire. In ka ce alam nasharah laka sadarak wa wada'na anka wizrak wa ja'alna aliyan laka sihirak. Wai sai aka cire wannan saboda wasu na jin haushin Aliyu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatan maqdar, ka ce wannan ƙari ne ba wannan aya Qur'ani. Misalai ne suna da yawa. Da kunne na jizziki na wannan magana cewa wannan aya wa in minkum illa wariduha ai an cire ta ne. Sa awwal lisan salis sun cirkita Qur'ani. To wa'annan irin aqidu na zindika irin Zakzaky da irin wa'annan shi'a da muke da su da wa'annan su kuma ɓangaren su kenan. Sun yarda da wani alqur'ani suna karanta su da cusa ba daga ciki, to amma suna da wata aqida da ita aqida kafirci ce game da Qur'ani, cewa an jinkita alqur'ani, an jirkita alqur'ani din. Kun gane? Cewa an cire surori, an ƙara waɗansu surori, an cire ayyuka kaza da kaza. Wannan ɓangaren aqida kenan, wanda ita ma wannan aqida kafirci ce. Shi yasa wani malami ɗan Shi'a ɗan ƙasar Iran ya rubuta littafi.
Da sunan shi na manta shi, sunan littafin nashi a mene? A ba shi ba, shi ma ɗan shi ne rubuta amma mai adalci. Ba sun mata daitu ba, littafi na rubuta sunan shi Faslul Khitab fi ithbati tahrifi kitabi rabbil arbab, wai filla fillan zance wajen tabbatar da cewa an jirkita littafin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan littafi ba shine littafin Allah ba, yana nan da ba ya mutu gaba ba. Dan wannan zamani ya tabbatar da wannan magana cewa an jirkita Qur'ani. Ko wannan shine aqidar ƴan Shi'a, sune wanda muke so a nan Najeriya da sauran Afirka. Wannan shine aqidar su, kuma ita wannan aqidar kafirci ne. Ina fatan fahimta. Qur'ani Allah alƙawarin zai tsare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ce muka sauka da Qur'ani kuma mu za mu tsare shi. Da haka Qur'ani a tsare ke, barna ba taɓa shiga cikin shi ba. To wasu kuma daga ciki za su iya ce muku na'am, wannan Qur'ani da kuke da shi shine Qur'ani, sai dai fasara ta sha bamban gaba ɗaya. Da haka idan aka zo karatu aka ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, sai ce Allah na umarta ku da ku yanka saniya, sai ce kun san saniya, sai a ce sai ce wani na Aisha ce bakara din. Ina fatan fahimta. Sai a ce a to bakara kuma Aisha bakara, sai ce ai ita ce bakara din. Sun sai nake makwaɗa magana. Sai aka ce to ai ba a yanka ta ba, sai ce a ai mahadi in ya zo zamanin sa sahibul asar, haka suke cewa sahibul zaman wal asar ajalallahu farjahu. Ba ku jin ziki na faɗo wannan magana? Wannan wata aƙida ce mai zaman kanta. Wani ya zo mahadi zai ɗauko Nana, zai taso da Aisha, zai tsaye mata da haddi na zina da ta yi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu sharri irin wannan magana. Suna tuhumar manzon Allah da ƙin aiwatar da hukuncin Allah akan wani abu inda Aisha ta zina. Kai, wannan magana ba ta da daɗi ko kusa kusa. Ina fatan fahimta. Kenan manzon Allah, Allah sai doka bai zuma hadi ya fi annabi imani kenan a wajen su. Ya fi san dokan Allah da tsayawa kan dokokin Allah madaukakin sarki kenan. Ina fatan fahimta. Kuma a gidan uban wa aka ce wani an ya mutu wani tasowa kuma. Ina fatan fahimta. A taso da kai a maka wani haddi kuma. Ina fata kun fahimci wannan abu. So akwai zaka suna jirkita abubuwan wajen fassara ayoyin Qur'ani din. Wannan suna nan irin su dukkan su wannan tarkata din, da masu cewa akwai Musa Fadima, da masu cewa an jirkita Qur'ani, da masu lauya fassara su bashi wani abu daban, dukkan su batattu ne, zindiƙai ne, batattu ne gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Qur'anin Allah ba harafi ɗaya kuskure tun daga zamani jin shi sa musulmi ya zama Qur'ani transmitting ake yi tun daga zamanin mala'ika Jibrilu. Haka yi ba manzan Allah Qur'ani cib da cib. Manzan Allah ɗauko ya jefa wa sahabbansa suka riƙe shi cib da cib, su ma suka jefa wa mabiyansu cib da cib. Haka ake wannan bani bani har zuwa yau. Da haka duk inda ka je inda musulmi suka haɗu, za ka samu yadda wannan kanta Ƙur'ani haka wani zai kanta Ƙur'ani. Harufan da ke cikin wannan sura su ne na wannan garin, haka za ka samu a can, ba inda aka samu bambanci, sai dai 'yan shi'a ne suka faɗa suka nasa hanyar da ba. Ina fatan fahimta. Yanzu gashi an tambayi Aliyu dan Abi Talib, indakum shay'un ghairu kitabillah, kuna da abin da ya ce la ma naqra'u illa kitaballah, ba ma karanta komai sai littafin Allah madaukakin sarki. Shi sa Malam Yakub Musa Hassan, ba namu na Ahlus sunna ba, na Katsina dai, da ya je Iran lokacin nan 90s ne ko, da ya je Iran ya je ziyara, da ya dawo sai ya ce gaba ɗaya ya fahimci addinin musulunci daban na shi'a daban. Shi da kanshi ya ce domin irin fassarar ke ƙwarar ya sha bamban, ƙur'aninmu daban nasu daban. Shi da kanshi ke faɗin wannan abun. Ya ce don haka su a can ba a mai da hankali wajen karanta alƙur'ani ba, ba mai da hankali wajen ka haddace ƙur'ani ko ka menene. A'a, in kana so ka burge 'yan shi'a shine ka zama ka iya falsafa, ka zama falsafiyun mantiqiyun, to shine abin da ke ci a wajensu. Saboda da shi wannan ilimin na falsafa da mantiki za ka iya watsi da duk abin da ya zo Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dogara a ƙwaƙwalwar kanka. Yana fata an fahimci wannan abin, Allah zai samu dace. Da haka kuna jin abin da Ali ya ce, ma na kuma inda na kitabun naqrahu illa kitabillah, illa kitaballah, ba mu da wani abu da muke karanta an ba littafin Allah ba. Wa ma fi hadhihi sahifa, To sai wani abin da ke cikin wannan takarda tawa. A ruwan Abu Juhaifa aka ce takarda ce Aliyu ya rubuta wasu ƙa'idoji na diyya. In wane ya kawo wani a bashi diyya kaza, kisan kai diyya kaza, cire hannu diyya kaza, sai rubuta, sai naɗe su a cikin takobinsa, sai ya zare ce wannan takardar ce kuma musulmi duk kuna da ita. Ina fatan fahimci wannan abin. Shine sai ya ce faqala, sai ce fi hal jirahat, a cikin ita wannan takarda ta Sayyidina Aliyu akwai bayanin raunuka, wanda kai wa rauni me zaka biya shi wajen diya, wa asnanil ibil, da kuma shekarun raƙuman da za a bayar a wajen diya din, wal madinatu haram. Sannan a cikin takardar akwai bayanin cewa annabi ya ce Madina ita ma harami ce, baina irin ila kaza, tsakanin ir, shi ir sunan dutse ne, ina fatan fahimta. To tsakanin ir da ɗaya dutsen ko kuma saurayi na manta dai, tsakanin dutse kaza, kamar ka ce tsakanin Madarkaci da Kufaina, kun gane? Ma'ana a ce a gabascin gari da yammacin gari akwai dutse duwatsu, sai ka ce tsakanin gabas da yamma na garin nan shi ma harami ne. Ishara a ga mene? Yanda haramin Allah yake Makka, ba dama ka je ka haifar da ɓanna ko kai kisan kai ko kai kaza, to shi ma annabi ya ce Madina ta zama haka. Mun kanta a cikin Kitabul Hajji a can ƙarshe ƙarshen sa cewa annabi addu'a cewa ya Allah ka sa Madina ta zama harami, kamar yadda Annabi Ibrahim yayi addu'a Allah ka sa Makka ta zama harami, kuma Allah mai da Madina ta zama harami ita ma. Shi yasa kaje ake cewa haramaini sharifaini, suna da alfarma. Makka da Madina ba ordinary gari ba ne kamar garuruwanmu. Ina fatan bayyanta, kakka ɗauka da Madina, Makka da Madina kamar Abuja ce da Lagos, ko kuma kai kamar Los Angeles da New York da Abu Dhabi. Abu Dhabi ake ce da shi ko? Wayannan manyan biranen, a'a, Makka da Madina suna da wata alfarma a wajen Allah, ba irin wannan gari ba ne. Ka iya Abuja ko Los Angeles ko New York ko Washington ka je ka abuwa za ka iya samu zai, amma in ka sake ka je Madina ne wannan laifin, to za ka ji bala'in zai faru da kai. So suna da wata alfarma, bai halatta ka zubar da jini a ciki ba, bai halatta kaza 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 ba. Wallahu musta'an. Sai ne malai an yake cewa faman ahadatha fiha hadathan, duk wanda ya haifar da wata barna a cikin Madina, shine man ahadatha fiha hadathan, duk wanda ya haifar da wata barna ko na saban Allah, hadath ne, ko zubar da jini, ko kawo munafunci, ko wani abu dai na barna, au awa muhdithan, ko kuma ya ba da mafaka ga wani mai laifi. Wani ya je wani laifi sai ka bashi gidanka ya ɓoye a gidanka, ba kai kai laifin ba, ina fatan fahimta. Ko kuma zai buɗe gidan kallon ƙwallo ko silma, sai ka bashi waje abin nan, ya zo bashi abin nan a Madina. Ko kai ka yi, ko wani ya zo ya yi, ka bashi a mafaka, ka bashi mazauni a wajenka, ko ka bashi mafaka ana neman shi. Annabi yake cewa to fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Wannan mutum yana da tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da ta dukkan mutane ta tabbata akan wannan mutumi din. Allah samu dace. To kun ga shi wannan maganar au awa muhdisan ɗin nan ko, to ba wai Makka da Madina kawai shafa ba, duk inda yake wani gari na musulmi, idan ka je ka kawo wani mai laifi ya samu gindin zama a wajen, shi ma annabi ya ce Allah ya tsine maka. Hadisi na ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'anallahu man gayyara manaral ardi. Allah ya tsinewa wanda ya canza iyakar ƙasa. Ga filin wani, ga filin wani, ƙafa 20 20, sai ka ɗauki ƙafa ɗaya inda aka sa alama bulo ɗin, ka ɗan matsa ko azara ka matsa da ita a cikin wajen, shine taghyiru manaral ardi. Duk wanda ya haka Allah ya tsine masa. La'ana Allahu man la'ana walidayhi, duk wanda ya tsine iyayen shi, shi ma Allah ya tsine masa. Annabi ya ce la'ana Allahu man awa muhdathan, duk wanda ya ba mai laifi mafaka, to shi ma Allah ya tsine masa. Da haka ya ku masu gidajen haya, masu ginawa da sunansu ba 'yan makaranta, su su ƙirƙiri cultism a gidan, su zama da shi ya zama hotel gidan, ana kawo mazaje ko dan ana ba ku kuɗi. Ga gidaje ne sun cika ko ina tsakanin anguwan, duk inda ake da wata jami'a za ka samu gidaje an cika, ana ɗiba ana ba ɗalibai suna sharhole su a wajen. Nan muna nan da su gidaje, su abin da suke ba ruwansu, ai su haya aka kama, kuma sun san ɓannar da ake. To kun shiga cikin tsinuwar Allah Maɗaukakin sarki.
Ku tsinannu ne da wannan dukiyar da Allah ya baku, ba gode wa Allah ba. Ga matan aure suna ta wahalar neman gidan zama, amma masu karuwanci suna can. Sai a ce ai wancan sun fi kawo kuɗi, yanzu ka ba mai aure sai ce 50,000, amma can za su ba da ma 80,000 ko 100,000. Can fa ba ladan da ka samu sai zunubi. Kuma ba mace ɗaya zauna ba, ka ba da ciki da falo, sun zo su 10 sun zauna, yaya ba su ba da 100,000 ba? 10,000 10,000 kenan ma za su haɗa. Wancan kuma shine da mata, ya ci da 'ya'yan shi, ya ci da kaza, ya ci da kaza, ya kira muku sallah ko ya haɗa muku butoci a masallaci, kai ma ka zo kai alwala. Amma dan ya baka 80,000 kana cewa kai asara. Ya raya sunnan manzon Allah, wancan kuma ya raya ɓanna a bayan ƙasa, mufsiduna fil ardi. Kusa hankalinku mana. Ina fatan fahimta. Dan me za ku mai da arzikin ku ya zama hanyar uquba ga musulmi? Ina fatan fahimta. Duk wanda ya tashi gida yanzu sai ya ce wai shi zai gidan neman kuɗi saboda fico ɗin wai yaran shi. Shi yasa gidajen haya sun wahala. Mata, ƴan mata da zawara suna ta gararan ba a gari, sun kasa auruwa. Suna son auren, mazan na son su aure su, amma abu na farko da ke faɗawa mazaje yanzu, in ba gida gare shi ba, yana tunanin to na zai sa macen iya aura. Ya je can gina an ce 550,000, two bedroom, can an ce 400,000, can an ce 300,000, can an ce 250, can an ce 150,000. Shi ne mai sauƙi kenan, ko 120. In kawai mai gidan magana sai ce wai kwanuka sun yi tsada, bulo ya tsada, wane ne tsada, sun manta wani arziki ne. Shi sa irin arzikin magabatanmu a ƙasar nan ya sha da irin abin da ake ci yanzu. Yanzu kuɗi mutane kawai suke da shi, ba rahama cikin lamarin. A da mu ka je Tudun Wada, wallahi za ka zo kana baƙuwa ce to je ka zauna gida kaza, wanda ka sauka hannun shi kenan zai baka gidan, ka je ka zauna kai da iyalanka, har ƴaƴan shi su tashi ma baka san ba su ma san ba gidan shi ba ne. Wataƙila ne sani sai maman ku can uwar gida wataƙila, ko kuma wani babban wanku za a gaya mashi wannan gida ba na wani ba, nawa ne kaza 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 fa. Wataƙila shi ne zai sani ma. Shi yasa arzikin su ya amfane su. Amma ka ga yanzu arzikin mutanen kuɗin su baya amfana su, ba san alfarma ba, ba san mutunci a cikin lamarin ba. Da haka sun bar mutane cikin wahalhalu ga sana. Shi yasa da mutum ya gama din, ya gama fico na 'ya'yan nashi, sai su buge kai kawai, sun gama digiri, sun gama kaza kaza, sai kawai su yi hijira su tafi Australia. Yayi ya gansu ma ba zai gansu ba. Ko su hijira su tafi Ingila kawai shikenan. Ya tsufa yana wahala, rasa ba ma mai taimakon shi, saboda bai taimaki bayan Allah ba, bai sa hanyar alfarma a cikin arzikin da Allah ya bashi ba. Haka mu dai kiran da muke ga mutane, ɗan uwa musulmi, su ringa tausaya, kada ku ringa jeho ɗebo maɓannata kuna kawo gidajenku. Sai mutum ya gina hotel, wai shi na samun kuɗi. Hotel ɗin ana zuwa ana kwana da mata karuwai. Ina fatan fahimta. Ko gina bene sai ba da haya ana ɓanna a wajen. To wannan dina ga cin man awa muhdisan, wanda ya ba ɗan ta'adda mai laifi abin nan, annabi ya ce to shi ma fa alaihi ko la'anatullahi wal malaikatu nas ajma'ina, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adal. Allah ba zai anshi aikin farillar shi ba, ba zai anshi aikin nafilar shi ba. Ka ji bala'i kenan. Gaba ɗaya ba dinka za a stopin ɗinsu. Wa man tawalla, to kuma daga cikin awa muhdisan ko hada ɗan bid'a an ka bashi mafaka. Wa man tawalla ghaira mawalihi, don da ya dangantu zuwa ga ba waɗanda mauliyansa ba. A ce su waye waliyanka, kai ba wani kan suka dangantu zuwa ga wasu wanda ba su ne waliyanka ɗin ba ko? Kana gudun ka a ce danginka ƙasƙantattu ne ko ba su da ƙima ko? To shi ma fa alaihi mithlu zalika, yana da irin wannan abun. To san wani aka ga baban shi talaka, in akwai ƙanin baban shi wani mai zai ce ai wancan ne baban shi, ba zai danganta ga uban shi ba. To wannan kuskure ne. Wa zimmatul muslimin wahida. Annabi ya ce, Aliyu ke cewa a cikin takarda akwai cewa annabi ya ce wato alfarman musulmi guda ɗaya ce. Wa man akhfara musliman, duk wanda ya ci ya karya alfarma wani musulmi, akhfara aina qada, duk wanda ya warware alfarma wani musulmi, fa alaihi mithlu zalika, yana da irin wancan tsinuwar shi ma. Wani musulmi ya je ya ɗauko alfarma ya zo mana da ita, sai kai ka je wanda ya ba alfarmar ko ya ba shi kariyar, sai ka je ka kashe wannan ko ka rawanta ko ci dukiyarsa, to kai ma ka samu tsinuwa ɗin. Ina fatan fahimta. To.
To tun da ana ma lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan sai Allah kai mu gobe, sai mu ɗan tashi ƙarshen shirin wannan hadisi. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين. نعم.